Sai nau'i na biyu, shi ma yana daga cikin magani da yake da tasiri akan abin da yake jawo wa ɗa namiji ɗaukewar sha'awa. Yanzu masu cuta na prostate enlargement, kar su kai ga operation. Hatta prostate cancer, wannan magani binciken da aka yi an tabbatar da cewa likitocin addini suka ce an warkar da mutane la'adan. Shine ana so, me bambanci tsakanin papaya da pawpaw? Me bambanci? Pawpaw, pawpaw, papaya, papaya. Me bambanci? Ha? Botanical name ne, amma akwai bambanci. Ita papaya mafi yawa an fi samun su daga yankin ƙasan India. Pawpaw an fi samun su daga South America. Shine in ka kalli bishiyan zaka ga wannan green ne kuma ya nuna, kuma ganyensa manya-manya. Wannan kuma zaka gan shi ƙwallonsa kalar riganka ja, amma ganyensa ƙanana. To shine aka ce dukkan waɗannan guda biyu suna da fa'ida. Amma shi papaya, Carica papaya shine botanical name, an fahimta? To shi seed ɗinsa cikin nasaran Allah suna maganin abu da yawa. Shi yasa ma aka ce Mexico suna ce masa Maya, Maya. Wai Maya shine king of life, a tree of life. Shi fa Maya bishiyan fa a ƙasar Mexico fa bauta wa bishiyan gwanda suke. Aka ce me dalili? Suka ce babu cutar da zai samu mutum a yankin face ya warke ta hanyar papaya da izinin Allah. Wani mutum ya taɓa buga min waya daga Abuja, positive ne hepatitis B, positive kidney infection. Ba yanda bai ba, Allah bai ba shi lafiya ba. Ya ce min yana da kuɗi da zai iya hawa kowane irin jirgi ya je neman magani. Amma rana yana zaune a Manara TV kawai sai ya ji ana magana, sai ya ƙudurta ma ransa Allah ya kawo masa mafita. Ya ce min sai ya tashi cikin dare, sai ya nafila raka'a biyu, sai ce, "Ya Allah, ina roƙonka, idan maganin nan da zan nema zai kawo mafita a rayuwana, Allah ina so ka bani dama in yi." Sai ya kira. Da ya kiran sai na ce masa ya je nemi 'ya'yan gwanda. Idan ka samo seed na papaya, sai ka akwai wani leda a jiki, sai ka cire shi, sai ka samu guda tara. Bayan ka yi breakfast sai ka tauna. In ka tauna sai ka kai 30 minutes, sai ka ɗauki ruwa kofi guda sai ka sha. In ka sha, kar ka ci komai sai bayan 1 hour. Za ka yi shi two times da safe. In ka yi ƙarfe 10 da minti 10, sai ka ba da 6 hours: 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, ƙarfe 6. Ka ba da 8 hours, sai ka sake ci. Bawan Allah nan ya ce min in ka tauna, in ka tauna haɗewa za a yi. In ka haɗe kuma ba za ka ci komai ba sai bayan minti 30, sai ka sha ruwan zafi, ordinary water. Za ka yi da safe, za ka yi da yamma. Bawan Allah nan ya ce mun ya yi shi na kwana 45, ya je National Hospital Abuja, ya je Gwagwalada. Ya ce duk inda ya je sai a ce da kidney infection nasa a scanning da viral infection da ake masa hepatitis B dukansa negative, Allah ya warkar da shi. Me zai tabbatar maka da haka? Sai ka yi googling akan shafi na wani wadda ba musulmi ba, kuma ƙwararren likita ne, duniya ta aminta da shi, amma ya ilimi ta hanyar littattafan musulunci, sunansa Professor Axe, Professor Axe, Axe. Sai ka sa "benefit of papaya seed for hepatitis B". Professor Axe shine a duniya wanda aka samu ya ce ya amfana da likita da itatuwa na musulunci, kuma ya ba da fa'ida akan waraka, duniya ta warke. To shi mai cuta na prostate enlargement har da prostate cancer, ganyen gwanda kadai in yayi tawassuli da sunayen Allah masu tsarki kuma ya dogara da Allah, wallahi cikin kankanin lokaci da prostate cancer da prostate enlargement Allah zai warkar da shi in bai gaggawa ba.